والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid Abu Ayyub Al-Ansari, inda muke gabatar da karatun littafin Riyadus Salihin. A yau Alhamis, 2 ga watan 1, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1440 da 1445, wanda ya yi daidai da biyu ashirin daidai ga watan 7, 2023. Hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ma'ana ta karu, ko mu ce ta canza daga wani lokaci zuwa wani lokaci, daga da huɗu zuwa da biyar. Shi ne muna cikin watan Al-Muharram. Al-Muharram wata ne ɗaya daga cikin watannin Allah masu alfarma, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana: inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Allah ya ce daga cikin abin da wato ainihin yake gudana na rayuwar duniya akwai wato ainihin watanni guda 12 na ƙididdigar kwanaki. Daga cikin guda 12 na akwai guda huɗu masu alfarma. Waɗanne ne masu alfarma? Su ne guda huɗu a kamar yadda suka zo cikin hadisin Muslim. Manzo Allah yake ce mana waɗannan hadisan su ne kamar waɗannan watannin su ne kamar haka. Na farko akwai Al-Muharram, akwai Rajab, sannan Zulqa'da, sannan Zulhijja. Waɗannan watannin babu kamar su a gun Allah. Malamai suka ce to musamman ma shi wannan Al-Muharram da aka ambace shi na Al-Muharram ɗin, wata ne mai alfarma, wata ne mai kima da daraja a gurin Allah subhanahu wata'ala. Don haka yana da kyau a ce mu gyara tsakaninmu da Allah a cikin wato ainihin abun da yake na sauran rayuwarmu, musamman waɗannan kwanuka 10 su ma kamar yadda malamai suka yi bayani suna da alfarma, musamman a ce mutum ya lazamce azumin Tasu'a da Ashura, wata ne mai girma da daraja. Allah ka haɗa mu da dukkanin alkhairan da suke ciki, haka sun haka kuma Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu, Allah ya dace da mu. Don haka yana da kyau a ce wato mun fa'idantu da abun da yake na wato wannan wata da na sabuwar shekara da sauransu. Kamar yadda ba karatu za mu yi a kanta ba da abin da ya ƙunshi haka, za mu ci gaba da karatu a cikin littafin mai albarka. Inda a wancan sati mun kwana a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake gaya sahabbansa masu girma cewar ni ba kamar misalin irin ku ba ne. Eh, inni lastu ka hayatikum, ni ba kamar misalin irin ku ba ne. Inni yut'imuni rabbi wa yasqini, Ubangiji na ke ci da ni, Ubangiji na ke sha da ni. Dan haka hadisin ya nuna da mu cewar bambancin mu tsakanin mu da manzon Allah. Allah Ubangiji ke ci da shi, kai ko sai ka dirka loma, in baka ci ba ba mai ci da kai. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi ne da Bukhari da Muslim suka rawaito, mun yi bayani a wancan sati. Hadisi na gaba, wa an Abi Qatada Haris bin Rabi'i radiyallahu anhu kana, daga Abi Qatada Haris dan Rabi, Allah ya kara masa yarda, kale yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, inni la aqumu ila salah, ina tashi domin yin sallah, wa ana uridu an udawwila fiha, sannan kuma ni ina so in tsawaita a cikin wannan sallar, fa asma buka as-sabi, sai kuma in jiyo sautin kukan yaro, fa atajawwaza fi salati, sai in takaita sallata, karahiyatan an ashqa ala ummihi, sai in takaita sallar jin tsoron kada wato yin wannan sallatawa ya tsananta ga ita mahaifiyar wannan yaro, ya zamanto ta kasa samun sukunin yin sallah, sannan kuma ga kukan yaro yana damunta, kuma har kukan yaron ya damu al'umma. To manzon Allah sai ya takaita sallar tasa.
Rawahu Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Ma'ana manzon Allah na takaita sallah in ya jiyo kukan yara, sabila da kada wato ainihin su wato takura da rashin kulawar da iyayensu mata za su ba su. Hadisi na gaba, wa an Jundub bin Abdullah radiyallahu anhu qala, daga wannan bawan Allah Jundub dan Abdullah, Allah ya kara masa yarda, ya ce ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah tsara tabbata a gare shi ya ce, man salla salata subhi, wanda duk yayi sallah sallar asuba, fa huwa fi zimmatillahi, wanda yana cikin alƙawarin Allah. Fala yaqlubannakum Allahu min zimmatihi bi shay'in, kada Ubangiji ya neme ku daga cikin wani alƙawarin nasa, wato ainihin kuma ba a same ku a nan ba. Fa innahu man yatlubuhu min zimmatihi bi shay'in yudriku, domin duk wani wanda ya nemi alƙawarin Allah, kasancewa cikin alƙawarin Allah, to zai same shi. Idan kuma kai Allah ya nema da gare ka baka samu ba, ma'ana summa yakubbuhu ala wajhihi fi nari jahannam, Allah subhanahu wataala zai wato ainihin kifa mutum sadar da shi zuwa ga wutar jahannama. Allah ka tsare. Ma'ana duk abin da Allah ya neme ka na kai na ibada, an kai shikenan. Idan kuma Allah ya neme ka da wani abu ba kai ba, to zaka wato ainihin jawo kanka fushin Allah da azabar Allah. Allah ka tsare mu. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Ibn Umar, Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yarda, dan da uban, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzon Allah tsira da amincin Allah tsara tabbata a gare shi ya ce, al-muslimu aqul muslimu, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, kada ya cutar da shi, wala yuslimuhu, sannan kada ya wato ainihin sallamar da shi zuwa ga abokan gaba. Man kana fi hajati akihi kana Allahu fi hajatihi, wanda ya tsaya tsayin daka cikin wato ainihin buƙatar dan uwansa, ya ga buƙatar dan uwansa ta biya, to shi ma Allah zai tsaya a cikin buƙatarsa har Allah ya biya masa wannan buƙatar tasa. Wa man farraja an muslimin kurbatan min faraja kurbatan, wanda duk ya wato ainihin yayi wa musulmi wata damuwa, farraja Allahu anhu biha kurbatan min kurbi yawm al-qiyama, min kurbi yawm al-qiyama, wanda duk ya yayewa musulmi wani kunci da damuwa, Allah subhanahu wataala zai yaye masa wannan kunci da damuwa na ranar alkiyama. Wa man satara musliman, wanda duk ya rufawa musulmi asiri, satarahu Allah yawm al-qiyama, Allah zai rufa masa asiri ranar alkiyama. Malamai suka ce wani irin rufa asiri? Tunda asirin ma kala kala ne ko? Akwai asiri na abin da ya shafi yau da kullum, a ce dan uwanka yana cikin wani yanayi, yana buƙatar rufin asiri, kada ka yayata shi, ko dan uwanka yayi wani abu na rashin daɗi, ba a so a yayata, ko wani abu makamancin haka, sai ka rufa masa asiri, sai ka samu ladan abin da kai na wannan rufa mai asirin. Akwai kuma malamai suka ce akwai da ba a rufa asiri. A ina ne? Shine lokacin da aka zo aka tambaye ka abin da ya shafi bincike akan aure. Idan aka zo aka tambaye ka, wane ka san halinsa, ya je, ko misali mun zo daga guri kaza, aka da Allah ka san wane, eh, za mu yi maka tambaya a kansa, yana son ƴarmu ne, sabila da cewar ka san aure ana yin bincike, ce eh, to dan Allah da Annabi ya halayensa. To a nan gurin malamai suka ce dole ka fito ka faɗi gaskiya, babu rufin asiri a duk abin da yake na halinsa da ɗabi'arsa. Malamai suka ce sai ka faɗa, sabila da in ka rufa mai asiri, ka yi coge, ka yi kwange a cikin abin da ya shafi abin da za a yi. Na
Idan kuma misali ka faɗi gaskiya, ya kasance cewa dalilin gaskiya za ku iya ko rigima ta faru ba.
Sai dai ta faru. Ai bincike ne, ai ba za a je a ce dama kai ka faɗa, da ba san ka ba, ba ka san su ba, sun tambaye ka ne kawai, wane wane ka san halinsa, ai wane mutumin kirki, ba shi da aiki, kullum sai sallah, wane makarancin Qur'ani ne, Ko wane kaza kaza, a wane a ai kaza kaza, ko kuma ma za ka iya ba, malamai suka ce ka ce kai ba ruwanka. Amma dai malamai suka ce an tambaye ka sai ka faɗa. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya dace da mu hanya madaidaiciya. So don haka rufin asiri abu ne mai kyau. Allah ya sa mu dace. Abu na gaba hadisi ne wanda Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu kala, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, al-muslimu akul muslimu la yakhzu la yakuluhu wala yakzibuhu wala yakhzuluhu. Musulmi dan uwan musulmi ne, kada ka hayince shi, kada ka ƙaryata shi, sannan kada ka tabar da shi. Ma'ana duk inda musulmi yake dan uwanka ne, kada ka hayince shi, sannan kuma kada ka ƙaryata shi. Yana magana ka ce ƙarya kake, in dai ba malamai suka ce ko ƙarya yake sai ka ƙyale shi tukuna. Eh, sai ka ƙyale shi, kada kawai da ya magana ka ce ƙarya kake. Sannan abu na gaba, wala yakzulahu, kada ka wato ainihin tabar da shi ka kai shi zuwa ga hanya wacce take matacciya, kada ka yi masa haka, domin yin hakan wato zunubi ne mai girma. Allah ka samu dace. Ya ci gaba da cewa man kana fi kullu muslimin, dukkanin wani musulmi, ala alal muslim, ga dan uwansa musulmi, haramun irduhu, wato mutuncinsa haramun ne a gare shi, wa maluhu, da dukiyarsa, wa damuhu, jininsa ma haramun ne. Sai manzo Allah ya ce attaqwa hahuna, tsoron Allah taqwa a zuci a nan yake, ma'ana a ƙirji yake, zuwa zuci kenan. Bi hasabi ibrahim min sharri, ya ishi mutum kayan laifi ai ya kira kawul muslim, ya tozarta dan uwansa musulmi. Ma'ana attaqwa hauna, tsoron Allah a zuci yake, ba a gemu ba, ba a carbi ba, ba a rawani ba, ba a babbar riga ba. Tsoron Allah a zuciya yake. Sau da yawa ka samu mutanen da suka siffantu da siffar kamala, amma kuma wato ainihin macuta ne. Sau da yawa ka samu waɗanda suka siffantu da siffar duniya, ka gan su kuma mutanen Allah ba ruwan Allah. Eh, kamar yadda hadisin manzon Allah yake gaya mana, Allah subhanahu wataala la yanzuru ila suwarikum, bai ba zuwa ga surorinku, wa amwalikum, bai ba zuwa ga dukiyoyinku, walakin sai dai inna ma yanzuru ila qulubikum. Allah ta'ala yana duba ne zuwa ga zuciyoyinku, wa amalikum, da ayyukanku. Ba ruwan Allah da kai bari ko kai baki ne ko kai dogo ne ko kai guntu ne, siriri ne, mai jiki ne, ba ruwan Allah da wannan. Abinda Allah yake dubawa zuciyarka. Idan har ya tabbatar da ai ka tabbatar da cewa zuciyarka ta tsarkaka ga barin biyu wato abin da yake na sabo, zuwa ga tsarkake Allah, zuwa ga kin yi wa Allah shirka, wannan ka zama to mara bauchi. Allah ka rabautar da mu. Bayan wannan hadisi ne wanda muska rawahu Turmuzi, Imam Turmuzi ya rawaito. Faqala yake cewa hadisun hasan, hadisi ne mai kyau. Wa an qala da gare shi Allah ya kara masa yarda, qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah bira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce la tahasadu, kada ku yi hasada, wala tanajishu, kada ku yi wato ainihin algush, ma'ana ku yi ƙari a cikin abin da yake na wato a ƙara mai ruwa a cikin mai, to kada ku yi haka. Wala tabaghadu, kada ku yi gaba, eh, a ce da wani da wani ana gaba, kada ku yi haka. Wala tadabaru, kada kuma ku yi wato ainihin at-tadabur, shine wato ainihin kiyayya wa juna. Wala yabi ba'dukum ala bai'i ba, kada kuma sashi ku suna su dinga ciniki akan cinikin sashi, kamar yadda yanzu ake musamman a manyan kasuwanni na ƙauye. Sai ka zo za ka sai abu, sai wani dama yana da gefe, shi aikinsa kenan, sai mai kayan ya ce ma 5,000, shi kuma wannan sai ya tsaya, sai kamar ya zo ne shi ma siya, sai a ce 5,000.
Sai ya ce kyau, ai ni ko 6,000 ma zan siya. Ai da zai fasa siya, ni da 7,000 ma zan siya. Amma haɗo baki aka yi da shi ya zo ya haka. Sai ka ji shi kenan, sai ce to, ka ji ko? Na gaya ma wannan abin dama dawo. Sai ce to na siya. Kawai an haɗa baki ne a buge a hancinsa. Daga baya shi kuma wannan sai a zo a raba, haramun ne haka. Haramun. Sannan kuma ko kuma ko da gasken man ka zo za ka siya, wani ya zo, ka zo za ka siya, wani ya zo shi ma ya ce zai tiya, haramun ne haka. Shi sa wancan hadisi ingantacce manzo Allah yake nuna mana haramun ne ciniki akan ciniki, haramun ne neman aure akan neman aure. Wani ya zo yana neman aure, kai ma ka zagayo ka ce kana neman, haramun ne, sai dai in shi ya baka izini ya ce wane, eh, na ga kana son ta, je kai ma ka nema, tsakanin ni da kai a dace, wani ya dace. Amma yanzu abin yana da wuya a cewa ne ce wani ya je nema auren wata akan wata, abin yana da wuya, ko ciniki akan ciniki mutum, sai dai idan ya tabbata irin wannan tsarin akai da muka faɗa, sai ka ji an ce an sallah. Wallahu musta'an, Allah ya samu dace. Abu na gaba yake cewa wa kunu ibadallahi ikwana, ku zamanto ɗan bayin Allah ɗan uwan juna. Eh, dukkan musulmi ɗan uwan musulmi ne. Babu bambanci tsakanin fari da baki, babu bambanci tsakanin balarabe da bakar fata, ko balarabe da wanda ba balarabe ba. Kamar yadda manzo Allah yake cewa kullukum min adam wa adam min turab. Dukkanin ku daga wato annabi Adam kuke, shi kuma annabi Adam daga turbaya yake. La farqu bainal arabi wal ajami, babu bambanci tsakanin balarabe da wanda ba balarabe, babu bambanci tsakanin fari da baki, babu bambanci tsakanin dogo da hutu. In dai musulmi ne, dukkanin ku ne. Eh, wa kunu ibadallahi ikwana, ku zamanto ƴan uwa bayin Allah, ƴan uwan juna. Al-muslimu akul muslimu, musulmi dan uwan musulmi ne. La yazlimuhu, kada ya cutar da shi, wala ya haqirahu, kada ya hantare shi, wala yaqsuluhu, kada ya tabar da shi. At-taqwa hahuna, manzo Allah ya ce tsoron Allah a zuciyarki. Wa yushiru ila sadrihi salasa marra, ma'aikin Allah yayi nuni zuwa ga kirjinsa har sau uku yana maimaitawa at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. Ma'aikin Allah yana gaya mana tsoron Allah a zuciyarki, kamar yadda na faɗa, ba a gemu ba ko carbi ko ɗage wando ko a babbar riga ko dai bace ba, dukkanin abin da yake na sukofi wanda za a ce mutum ya siffanci da su, ba nan take ba. Tsoron Allah a zuciyarki. Allah ka dacar da mu. Manzo Allah yake cewa bi hasabi imri'in, ya ishi mutum kayan laifi, min sharrin, na daga sharri, ay ya aqira akahu muslima, ya wato ainihin hantar ɗan uwansa musulmi. Wannan ya ishe ka kawai kayan laifi, ka dinga kyara ɗan uwanka, kana hantararsa, kana daka masa tsawa. Wannan ya ishe mutum kayan sharri a gurin Allah. Allah ka tsare. Kullu muslimun ala muslimin haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Mutuncin mutum, dukiyar mutum, jinin mutum, ɗan uwanka musulmi haramun ne a gare ka ka taba masa. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Sai hadisi na gaba, wa Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya kara masa yarda, anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam kala, daga ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi ya ce, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. Amma mafi yawa yanzu sharri muka fi sowa ‘yan uwanmu sama da alkhairi. Idan ka ga mutum yana wani abu ya sami wani, to sharri, amma alkhairi sai ka ji mutum yana shi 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 shi. Allah ka shiryar da mu. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim. Wa anhu qala, da gare shi Anas dan Malik Allah ya kara masa yarda, qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, unsur akaka zaliman aw mazluma, ka taimaki dan uwanka zaliman wanda yake azzalimi, aw mazlum ko wanda aka zalunta. Fa qala ar-rajul, Sai wani mutum ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ansuruhu, shin sai mu taimake shi, idza kana mazluma, idan ya kasance wanda aka zalunta? Ara'aita in kana zaliman kaifa ansuruhu? Idan kuma ya zamanto shi ne azzalimin fa, yaya za mu taimake shi? Kala, sai manzo Allah sallama yake cewa tahajjuzuhu, ku kame hannunsa, aw tamna'ahu, ko kuma ku hana shi, min zulmi, daga wannan zalunci, fa inna zalika nasru, domin taimakonsa kuka yi idan kuka hana shi wannan aikata zalunci. Ma'ana idan ka ga mutum yana aikin sharri na zalunci, ana cutar wani, kar ka ce ni ba ruwana, ba ni ake wa ba. Idan ka ce ba ruwanka, kamar yadda malamanmu suke cewa, kamar teku ne, idan ya balle ya taho, da kai da ka ce ba ruwanka da wanda aka yi wa duk zai taho ya shafe ku ne gabaki ɗaya. Shi ne kwatankwacin misalin irin wannan. Ma'ana dai dole ne duk inda ka ga mai yin ɓarna ka wato ainihin kula da kame wato ainihin hannunsa, taimakonsa, me yasa yake yin zalunci, me yasa zai yi zalunci, ma'ana me yasa zai zalunci ɗan uwanka musulmi. Allah ya dace da mu. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari ya rawaito shi. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ga ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, kala yake cewa haqqul muslim alal muslim kamsu, wato haƙƙin musulmi akan musulmi guda biyar ne. Ma'ana kana da haƙƙi akan ɗan uwanka musulmi guda biyar, shi ma ɗan uwanka musulmi yana da haƙƙi akan ka guda biyar. Na farko shine raddu salam, juyo da sallama, har in kai masa sallama zai juyo ma da ita. Wa iyadatul marid, zuwa ka duba mara lafiya. Wa ittiba'ul janaiz, da kuma wato bibiyar janaza, je ka a janaza da kai ka kuma raka gawa. Wa ijabatu da'wa, da amsa kira idan aka gayyace ka aka ce ka zo za a yi walima ko za a yi daurin aure ko za a yi wani abu, in ba da uzuri ba ka amsa kira. Wa tashmitul atish, sannan kuma da amsa wa mai yin atishawa, in yi atishawa ya ce alhamdulillah, ce yarhamakallah. Wannan haƙoƙi guda biyar wanda suke tsakanin ɗan uwanka musulmi. Ashe kaga wato ɗan musulmi yana da haƙƙi akan ɗan uwansa musulmi. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa fi riwayatin li Muslim, a cikin riwayar Imam Muslim kuma, haqqul muslimu ala muslim sittu, haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi guda shida ne. Ƙila, sai suka ce, ma hunna ya Rasulullah, waɗanne haƙoƙi ne ya ma'aikin Allah? Ƙala, sai ya ce, idza laqitahu fasallim alayhi, idan ka da ɗan uwanka kai masa sallama. Wa idza da'aka fa ajibhu, idan ya kira ka zuwa walima ko wato wani abu ka amsa masa. Wa idza stansahaka, idan yayi maka nasiha, fa ansah lahu, ka karɓi wannan nasiha tashi. Wa idza aqasa, idan yayi atishawa, fa hamidallah, ka taya shi gode ma Allah. Idan ya fa hamidallah, idan yayi alhamdulillah, fa shammitu, sai kai wato ce masa yarhamakallah. Wa idza marida, idan ya kamu da rashin lafiya, fa udu, ka je ka duba shi. Wa idza mata, idan ya mutu, fattabi'u, ka je ka bibi janazarsa, ma'ana ka je ai jana'iza. Wannan shine haƙƙin musulmi akan dan uwansa musulmi, haƙƙin musulmi akan dan uwanka musulmi, haƙƙinka akan dan uwanka musulmi. Wannan su ne waɗannan haƙoƙi. Allah ya sa mu dace. وعن أبي أمارة براء بن عازب رضي الله عنهما قال, daga wannan bawan Allah, Allah ya ƙara musu yarda dukkan su, ƙara yake cewa amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi sabai, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da abubuwa guda bakwai. Wa nahana an sabai, ya hana mu abubuwa guda bakwai. Amarna bi iyadatul marid, ya umarce mu da mu je mu gaida mara lafiya. Wa tiba'il janazati, ya umarce mu da idan aka yi mutuwa mu je mu wato yi sallar janaza. Wa tashmitul adishi, sannan wato mayarwa da mai yin atishawa. Wa ibraril muqsimi, da kuma wato kuɓutar da mutum, kuɓutar Da rantsuwar mai rantsuwa, idan ya ce na rantse sai an yi kaza, to ku kubutar masa da rantsuwarsa dama dama kuna da iko na kubutar masa da rantsuwar. Wa nasrul mazlum, da kuma taimakon wato wanda aka zalunta. Wa ijabatu da'i, da kiran amsa, wato da amsa kiran wanda ya kiran ka. Wa ifsha'is salami, da yada sallama. Wa nahana an kawatimi, ya hana mu sanya wato ainihin zobe, au taktumu bizab, ko mi zobe ko azurfa, ai zobe ko awarwaro ko waye, bizabi, abin da yake na wato zinare. Wa an shurbu bil fiddati, ya hana mu sha a cikin kofi na azurfa. Wa an yasiril humri, sannan ya hana mu sanya wato kamar a siddin jaki ko doki, ya hana mu sanya alhariri. Amma yasiril humri, ko na jaki ko na doki ko ma na mai. Wa anil qasiri, shi ma nau'in abin hawa na jaki ko na doki, an hana mu sanya wanda yake da wato ainihin wato alhariri a jiki. Wa an lubsil hariri, sannan an hana mu sanya alharirin kansa. Wal istibraqi, da abin da yake na istibraq, shi ma nau'i ne na alhariri. Wa dibaji, da kuma shi ma dibaji, shi ma duk nau'i ne na alhariri. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, wa irshadid dallati fi wa irshadid dalla, da kuma shiryar da batacce, fi sab'il awwal, a cikin wato ainihin abubuwa bakon farko da muka ambata a farkon hadisi. Allah ya samu dace. Babu sutura auratul muslimina wa nahyi an isha'atiha bi ghairi darurati. Babun da yake magana akan sutur, wato rufawa dan uwanka musulmi asiri, ka koye wato abin da yake na sirrinsa. Wani hayi an isha'atiha, da kuma wato hani akan yada wani aiki mummuna da dan uwanka musulmi yayi, bi ghairi daruratin, ba tare da wata larura ba. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa innal ladina yuhibbuna an tashi al-fahishatu fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Wadannan wadanda suke so, innal ladina, wadannan wadanda yuhibbuna suke so, an tashi al-fahishatu, su dinga yada barna alfasha, fil ladina amanu, a tsakanin wadanda suka yi imani, lahum azabun alim, suna da azaba mai radadi, fi duniya, a cikin gidan duniya, wal akhirati, da ranar lahira. Suratul Nuri, aya ta 19. Wannan aya ta sauka akan wato mutanen nan da suka yi wa Nana Aisha sharri na zina, suka yi mata kazafi, suka dinga yayatawa kamar yadda Abdullahi ibn Salul, rasul munafiqun, aka dinga yadawa cewar Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, wai ta yi zina. Aka dinga yadawa, ana yayatawa. To sai wannan aya ta sauka da sauran ayoyi da aka wanke Nana Aisha, aka karyata makaryata, suka ji kunya. Eh, ai shi sa ka ga yanzu ko propaganda ce, mutanen da suke wato ainihin saurin kunyata shine wanda daga kaji labari ka ɗauka ka dinga yayata, sai ka je labarin ƙarya ne ka yayata, kai yanzu kai ma ka zama daga cikin makaryata. Eh, kamar yadda yanzu wallahi ya zamanto a rayuwa ta social media abu ne mai sauƙi yaɗa ƙarya, yaɗa jita-jita, yaɗa waiwai waiwai. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, na hana ku an ƙila wa qal, na hana ku wai wai, wane ya je cewa da ya je daga wane, alhali ƙarya ne. To sannan kuma musamman ma abin da za a yada din, a ce na alfa wani ne ya barna, a ce wane ya zina, wane yi kaza, wallahi haramun ne. A ce yanzu wani yi zina, ka zo kai ta yamuɗa shi a gidan rediyo ko gidan talabijin, kana shi yi zina, kana ɗaukar muryarsa da hotonsa, wallahi haramun kai kake aikata. Ko abin da wato ake yi na idan mutum ya laifi, ta'addanci ne ko me, ana yaɗa, wallahi haramun, wallahi haramun. Wannan aya ta shiryar da mu wannan. Kuma malamai sun tafi akan jamhur, duk abin da mutum zai aikata na haramci a zo a dinga yaɗawa. Amma yanzu har fim ake na dabanci, na ta'addanci, da daga shi ne wanda yaran mu suke koya daba da ta'addanci.
Na kwaikwayon irin wato ɗin dirama daga maganganunsu, shigarsu, irin abin da suke aikata, sai ka ga yara sun zama gasu nan gasu. To duk irin waɗannan abubuwa da za su ja ɓarna a cikin al'umma, wallahi haramun. Allah ya ce innal ladina yuhibbuna an tashi al-fahishatu, waɗannan hakika waɗanda suke son yaɗa barna fil ladina amanu, a tsakanin waɗanda suke yi imani, lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah, kawai suna da azaba a gidan duniya da lahira mai raɗaɗi, kuma azabar Allah ka tsare. To bayan wannan, kamar yadda na faɗa, ta sauka ne ga kan wato abin da ya shafa wato faro a cikin wato lokacin da na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, da aka yi mata sharri na zina. Kaji bayan Allah ba su tsira ba, shi sa yanzu kai ma dan wani yi maka sharri, ya haƙuri da ne, in ma ba ɗau mataki a nan duniya ba, za a je lahira. Eh, akwai lahira, za a ɗau mataki a ya haƙuri a je fadar Allah. Eh, in aka je gaban Ubangiji, to shikenan, ai ana da rekodin da duk abin da ya faru a duniya. In ma sharri ne ma ba sharri ba ne dai, za a gani. Allah ya sa mu dace. To hadisi a cikin wannan babi, wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam qala, hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, daga ma'aikin Allah yake cewa la yastur abdun abdan fid dunya illa satarahu Allah yawm al-qiyamah. Babu wani bawan Allah da zai rufa wa ɗan uwansa bawan Allah asiri a nan duniya face Allah subhanahu wata'ala ya rufa masa asiri a ranar alkiyama. Mutum ne ya zo ya maka tari, ko ya maka barna, ko ya auro gidanka ya sata, ko ya maka wani abu ne wanda yake na babba mai girma, wanda a jin kanka ka san ya maka abu mai girma, idan ma ba za ka haƙura ba, to kada ka yayata shi, akwai hukuma, sadar da shi da. Amma abin da yake mafifici, idan ka rufa masa asiri, idan ka rufa masa asiri. A mafiya yawan lokuta yanzu abin da yake jawo wato irin waɗannan barnoni, sai ka tsaya ka ji me kai, me dalilin da kai barna kaza, sai ya gaya ma, baka fi ƙarfin ka magance masa wannan barna ba na.
Misali, mutum ne ya ga wani ya zo gidan shi sai masa da kaya.
Na.
To shi ne kayan, kafin ya ɗauko kayan ya fito, sai dan shi wanda saka kayan sai wani abu ya ɗauka a cikin gidan. Shi ne gidan.
Mutum ne?
Misali, mutum ne ya kira wani a gidansa sai kaya, zai sai wani kaya.
Na.
To kafin ya ɗebo wani kayan ya dawo, kayan da ya ajiye, shi wanda saka sai ɗauki wani kaya ɓoye. Kai kuma kana gida ka ga ya ɗauka ɓoye, shi wanda kayan bai gani ba.
Ai ba rufin asiri a eh, sai ka faɗa, ko kuma tun kan baya lokaci, ko ka bayar, ko kuma in zo in faɗa masa. Shi ne ƙa'ida. Ai ta nan ƙauye duk abin da yake kawai fili a openly openly ake cewa ko a yi fili, a yi kawai in mutum zai biya biyu ba zai ba, shi ke shi ne abin da shari'a ta sanya. Allah ka samu dace. Akwai wani kuma wani gurin da idan ka dan duka ma za ka ci, sai ka ja baki kai go, shi kenan. Allah ya rufa asiri. Eh, a to ba shi ne hadisin ƙarshen wancan hadisi aka ce ka kyama zuciyarka ba, duk munin san ba za ka iya hana da hannu ba, idan kai da magana da harshe ba zai hannu ba, sai ka ƙi abun a zuci, shi ne mafi raunin imani, sai ka yi gum a tafi a haka. Sababin karkaro ka sha duka. Allah ya rufa asiri. To bayan wannan, mutafaqun alaihi, rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa anhu qala, da gare shi yake cewa Abu Huraira, sami'tu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, naji manzon Allah tsira da amincin Allah tsara tabbata a gare shi yana cewa kullu ummati mu'afaya, dukkanin al'umma ta wato ababen yi wa yafiya ne, illa al-mujahirina, sai dai waɗanda suke bayyana. Wa inna minal mujahirina wa inna minal mujahirati, da kuma waɗanda suke wato haƙiƙa su ne masu bayyanawa, an yi amalar rajulu bil layli amala, mutum ya je aikata aiki da daddare babu wani wanda yake ganin sa, sun mai yusbiha, sannan sai a wayi gari, wa qad satarahu Allahu alai, Allah ya rufa masa asiri, fa yaqulu, sai ya fito fili da safe yana cewa ya kula ya kai wani, amiltu al-barihata kaza wa kaza, ai wallahi je da daddare na aikata laifi kaza ai kaza ai kaza, ana dariya ana cewa wallahi mu guji haka, Allah ba zai yafe waɗannan ba. Allah ya rufa ma asiri, ya ɓoye ka asirin da kai aiki, ka je ka buya kai aikin sharri, Sannan da safe ka zo kana faɗi bayan Allah ya rufa ma asiri, to Allah ba zai yafe ma ba. Eh, haka manzon Allah ya ce. Wa qad bata yasturuhu rabbuhu, haqiqa kuma ya kwana bayan ubangijinsa ya rufa mai asiri. Wa yusbihu yakshifu satara Allahu an, ya zo kuma yana yaye rufin asirin da Allah ya masa. Allah ya rufa ma asiri, eh, kai barna, sannan kuma wai ka zo kana yayatawa. Eh, ai laifi ne mai girman gaske ka aikata abu kuma da safe ka zo ka dinga aikata cewa ni ne kaza ne kaza. Allah ya rufa asiri. Hadisi na gaba, wannan muttafaqun ne alaihi, Bukhari da Muslim. Hadisi na gaba, wa anhu, da gare shi ba Hurairah, Allah ya kara masa yarda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kare yake cewa idza zanat al-amatu, idan baiwa ta yi zina, fata bayyana zinaha, ya bayyana eh ta yi zina, an kama ta red hand, hannu biyu, falyajlidha hadda, sai a tsayin mata da haddi, ya yi mata bulala. Wala yusarrif, kada kuma a tozarta ta. Wala yusarrif alaiha, kada a tozarta ta, a yi mata tozarci, a kaskanta ta, kada a yi mata tozarci. Summa in zanat saniya, in ta ƙara yin zina ta biyu, falyajlidha haddu, sai a wato ainihin yi mata haddi. Wala yusarrif alaiha, kada a tozarta ta. Summa in zanat salisa, idan ta yi zina ta uku, falyabi'aha, to a sai da ita, walau bi hablin min sha'ir, ko da da igiya ce, ko da da igiyar ciyawa ce, za a iya sai da ita. Ma'ana a ba da igiya ta ciyawa ka ba da ita, saboda ta yi zina sau baiwa ba idan ta yi haka. Saboda ta hukuncin baiwa bai kai na ya ba, hukuncin ɗa ko ya ya fi girma akan hukuncin bawa ko baiwa. Allah ya sa mu dace. Yake cewa wani hadisi ne wanda Bukhari da Muslim suka rawaito. Sai hadisi na gaba, wa anhu kana, daga gare shi Abu Hurairah yake cewa utiyan Nabi sallallahu alaihi wasallam bir rajuli, wani mutum ya zo wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ko an zo wani mutum da an zo da wani mutum zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an shariba kamra, hakika ya sha giya. Kala, sai manzon Allah ya ce udribuhu, ku dake shi. Kala Abu Huraira, sai Abu Huraira yake cewa fa minna dharib bi yadihi, daga cikin mu akwai wanda yake dukansa da hannu, wa dharib bi na'lihi, daga ciki akwai wanda yake dukansa da takalminsa, wa dharib bi sawbihi, da akwai wanda yake dukansa da tufafinsa. Falan man sarafa qala ba'd al-qawmi, daga ciki kuma akwai waɗanda sai waɗanda daga ciki bayan an juya an gama dukansa, sai wasu daga cikin mutane suke cewa aka zaka aka zaka Allah, eh, wato suke cewa la su ya aibata shi, aka zaka Allah, Allah ya wulaƙanta ka, ko tir da kai, irin wato muzanta shi. Kala, sai manzo Allah sallama yake cewa la taqulu haka, kada ku wato ainihin faɗa haka, la tu'inu alaihi shaytanu, kada ku taimaki shaytan a kansa. Rawahu Bukhari, Bukhari ne rawaito wannan hadisi. An yi mutumin da yake shi mashayin giya ne, yana son Allah, yana son manzon Allah, kuma shi kullum sai ya je ya sha giya, ba zai iya hakura, kullum sai ya kuma yi masa bulala, kuma kullum shi sai ya sha giya, kuma kullum sai ya zo majalisar manzon Allah, kuma bawan Allah ne. Suke aibata shi. Manzon Allah ya ce kada ku taimaki shi da kansa, kada ku aibata shi. Eh, ayin kaga mutum yana laifi, ka mu'amalance shi kyakkyawan mu'amala mai kyau, kada ka aibata shi, kake masa addu'a da fatan alkhairi, ta yiwu ya gyara ya daina saboda wannan kyakkyawan mu'amala. Amma ka aibata mutum, ka zage shi, ka ci mutuncinsa, ba za ka gane girman wannan masirin da Allah ya jarraba ‘ya'yanka da wannan. Sannan ne za ka gane girma da sharri irin na wato ainihin abin da yake na aibata ‘ya'yan mutane. Allah ka tsare mu. Babi na gaba na 29, babu qada'i hawaijil muslimina, babu da yake magana akan biya wa musulmi buƙata. Ma'ana dan uwanka musulmi ne, yana da larura, yana da damuwa, yana shige, yana cikin kunci, ka ƙoƙari ka biya masa buƙata. Ma'ana kai ƙoƙari ka wato ainihin yayi masa wannan damuwar. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa waf'alul khaira La'alla watakila ko fara bauta. Suratul Hajj aya ta 77. Hadisi na gaba a cikin wannan babi, wani bin Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda da Umar, Abdullahi da Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, al-muslimu akul muslimu, musulmi dan uwan musulmi ne, la yuzlimuhu, kada ka zalunce shi, la yuslimuhu, kada ka wato ainihin mika shi zuwa ga abokan gaba. Man kana fi hajati akihi, wanda ya zamanto a cikin taimakon wato dan uwansa, cikin buƙatar dan uwansa, kana Allahu fi hajatihi, Allah zai zamanto a cikin wato taimakon sa a cikin bukatarsa. Wa man farraja an muslimin kurbatan farraja Allahu anhu biha kurbatan min kurbi yawm al-qiyamah. Wanda duk ya yaye wa dan uwansa musulmi damuwa daga cikin damuwoyin duniya, Allah subhanahu wataala zai yaye masa damuwa daga cikin damuwoyin lahira. Wa man satara muslima, wanda duk ya rufa wa dan uwansa musulmi asiri ya masa sutura, satara Allah yawmal qiyamah, Allah zai suturta shi ranar alqiyama. Muttafaqun alayh. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda, yake cewa daga manzon Allah tsira da amincin Allah tsara tabbata a gare shi yake cewa, man nafasa an mu'minin, wanda ya yaye wani mu'mini kurbatan min kurbin duniya, wata damuwa daga cikin damuwoyin duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurbin yawmil qiyama, Allah zai yaye masa damuwa daga cikin damuwoyin duniya, ai daga cikin damuwoyin lahira. Wa man yassara ala musir yassarahu Allahu alaihi fid dunya wal akhirah, wanda duk ya sauƙaƙa wa wanda yake cikin kunci, Allah subhanahu wataala zai sauƙaƙa masa a cikin ranar alkiyama. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akihi. Allah yana cikin taimakon dan bawa, Allah yana cikin taimakon bawa mutukar bawa yana cikin taimakon dan uwansa. Wa man salaka an tariqa, wanda duk ya kama hanya ya tafi, yaltamisu fihi ilma, yana mai neman ilimi, sahalallahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Allah subhanahu wataala zai sauƙaƙa masa hanya har zuwa hanyar aljanna. Ma'ana duk mutumin da ya tafi neman ilimi, Allah zai sauƙaƙa masa hanya har zuwa aljanna. Wa majtama'a qaumu, mutane ba za su taru ba, fi baitin min buyutin lahi ta'ala, daga cikin ɗakunan Allah, cikin wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah subhanahu wa ta'ala, yatluna kitaban lahi, suna karanta littafin Allah alqur'ani, wa yatadarasunahu bainahu, suna tadarusunsa, ma'ana suna karanta shi a tsakaninsu, suna bayanin sa a tsakaninsu, illa nazalat alaihim sakina, face an saukan musu da nutsuwa, wa ghashiyatuhumur rahma, a lulluɓe su kuma da rahama, wa habbatuhumul mala'ika, mala'iku kuma su kewaye su, wa zakarahumullahu fi man indahu, Allah kuma ya ambace su a can wato ainihin wato mala'ikun da suke tare da shi. Wa man baqa bihi amluhu, wanda duk aikinsa wato ainihin ya jinkirtar da shi, lam yusra bihi nasabahu, nasabarsa ba za ta gaggautar da shi ba, nasabarsa ba za ta yi mai amfani ba. Wanda duk aikinsa ya jinkirtar da shi, to nasabarsa ba za ta yi masa amfani ba. Eh, ba kai aiki na ƙwarai ba, to ba za ka je alkiyama a matsayin kai dan wane ne, ko kai yar wance bace, ko dan sarki, ko dan gwamna, ko dan shugaban kasa, ba ka isa ba, ba ka isa ba. Eh, aikinka ne zai cece ka, ba nasabarka ba. Wannan shine. Hakan ya tabbatar mana hadisin manzon Allah. Manzon Allah yake cewa na Fatima, ya Fatima, alqizi nafsiki anin nar, ki tseratar da kanki daga wutar Allah. Eh, ki tseratar da kanki daga wutar Allah. Wacce na Fatima nan a yaya babu kamar ta. Tana ɗaya daga cikin mata mafiya daraja a ranar alkiyama a cikin gidan aljanna, mata huɗu da Allah ya zaɓa. Amma manzon Allah ya ce ta kare kanta daga shiga wutar Allah. Na manzo Allah yake cewa ba zai iya amfana da ita komai ba, sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Babu na gaba, babu shafa'a, babu da yake magana akan ceto. Eh, ceto, in an ce ceto shine a shafa'a, fansa ke. Eh, fansa. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa, man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha. Man Yashfa shafa'atan hasana, wanda ya ceto ceto kyakkyawa, ya kullahu nasibun minha, yana da wani lada, yana da wani rabo daga wannan ceton da yayi, ma'ana yana da lada rabo ranar alkiyama daga cikin wannan da yayi. Suratul Nisa'i aya ta 85. Hadisi wa Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala, daga ba Abi Musa al-Ash'ari Allah ya kara masa yarda yake cewa kana annabi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah tsara tabbata a gare shi ya ce, idza atahu talibu hajatin, idan wani mai neman biyan buƙata ya zo zuwa ga shugaban mu sallallahu alaihi wa sallama, aqbala ala duna sa'ihi, sai manzon mu ya fuskanci shugaban, ya wato ya fuskanci mutane. Faqala, sai ya ce da su, ishfa'u, ku wato ainihin ceci dan uwanku, tujaru, wato ainihin biya masa buƙata. Wa yaqdi Allahu ala lisani nabiyhi ma ahabba, Allah yana wato ainihin yin hukunci ne akan harshen annabinsa yadda ya so. Ma'ana Allah yana yin hukunci da abin da ya zo daga harshen annabinsa bisa yadda yake so. Mutafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Ma'ana idan wato ainihin mai neman buƙata ya zo, idan manzon Allah babu abunsa, sai ya fuskanto sauran al'umma ya ce to ga ɗan uwanku nan ya zo yana neman buƙata, wanda ya yi masa, Allah subhanahu wataala yana yin hukunci da abin da ya zo ne daga harshen annabinsa yanda ya so. To sai kaga ana ɗan rige-rige wanda zai taimaki wannan wanda ya zo neman buƙatar tasa. Kaga a tun lokacin manzo Allah ana zuwa neman buƙata, kuma manzo Allah ba da sa masallaci ce, kamar yadda an yi sallah wani zai tashi ce ina neman taimako kaza kaza. Tun lokacin manzo Allah ana yin wannan. Karka ce wai wani abu ne idan ka hana masu neman taimako, yanzu ka ce masu neman taimako ba za su nemi taimako a masallaci ba, to da ake ajiye irin akwati na fi sabilillah a ce shi ma bai da amfani, bai da amfani. Kamar yadda dole ne duk ɗan uwanka musulmi ka taimake shi, baka san irin damuwarsa ba, musamman yadda rayuwar nan ta yi tsada, kunci na yau daban na gobe daban, rayuwa ta zama kowa ba ruwansa da kowa. To tun lokacin manzo Allah masu neman biyan buƙata za su zo su ce suna da matsala kaza, kuma manzon Allah zai yi biya musu, har ma baya so a zo bai da komai. In kuma babu abunsa zai fuskanci al'umma ya ce to gashi nan, ku taimaki dan uwan, ishfa'u, ku taimake shi. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Fi riwaya, a cikin wata riwayar ma sha, ana yana biyawa akan harshen annabi sai da yake so, yadda ya ga dama. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga dan Abbas Allah ya kara musu yarda, dan da uban, fi qissati Barira, a cikin kissar Barira, wa zawjiha, da mijinta. Qala, yake cewa qala la annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce da ita, law raja'atihi, ina zaki dawo da shi ne? Kala, sai ta ce, ya Rasulullahi, ta amuruni, kana umarta ta ne ya ma'aikin Allah? Kala, sai ke cewa inna ma ana ashfa, kawai dai a'a, ba umartar ki nake ba, amma ina nema masa abuwa ne, ma'ana ina ceton sa ne. Kala, sai ta ce da hajatu libi, ba ni wata buƙata da shi. Ita Barira ainihi baiwa ce, saboda wato ainihin sai ta zo gurin na Aisha, sai ta nemi a taimake ta da abin da za ta fanshi kanta. Har na Aisha ta taimake ta da abin da za ta fanshi kanta, ta fanshi kanta, sai ta dawo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan kuma har ta zo lokacin da manzon shi mijinta ya zo ya samu manzon Allah ya ce a nema masa Barira ta koma ɗakinta, ma'ana ɗakin mijinta. Shi kenan sai manzon Allah ya gaya mata, sai ce, ya Rasulullahi, kana umarni kake mu? Sai ce a ba umarni ba ne, kawai dai alfarma nake nema masa. Kaga shi alfarma ba laifi ba ne. Sai ta ce to tunda ba umarni ba ne, bai da ban da buƙatar, sai dai sabga gabansa in ta ba. Da ba ta fahimta. Kaga neman alfarma ba laifi ba ne, sai dai alfarma da yanzu a Najeriya an ce ba komai ne kare Najeriya ba neman alfarma ne. Wane ya laifi, a yi masa alfarma. Wane ya kwashe makudan kudade, an masa alfarma. Wane ya saci agwagwa, tun kan ya fita daga layi an masa lugu-lugu. Allah ya sa mu dace na.
To ita misali auren nashi bai sake ta ba, kawai ta dawo gida, ko ya sake ta?
To ai a ƙa'ida tun da ta riga ta fanshi kanta, a inda take zaune zaman bawa ta zaman baiwa take, shi ma kuma bawa ne.
Zuwa ga ubannin gidansu fansar take. Duk abin da za su haifa ko ta haifa, za su ci gaba da rayuwa a matsayin bayi. Sabila da cewar shi wannan mijin nata yana hannun wato ainihin iyayen gidansa a mazaunin bawa. Don haka ita ba za ta so wannan zama ba. Allah ya sa mu dace. Allah ya shiryar da mu hanya madaidaiciya. Za mu dakata a wannan babi, sai mu tashi babu islahi bainan nas, babu da yake magana a sasanci tsakanin mutane insha Allah. Allahumma a'idna bi ta'a la tudillna bi ma'siyati طرفة عين ولا أقل من ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين. Tsadar rayuwa, kuncin rayuwa, Allah kai mana maganin su. Allah ka ji kan iyayen mu, ka gafarta musu. Malamin mu ilmul Qur'ani matanan wa tafsirin, Allah ka saka musu da gidan aljanna. Allah ka saka musu da gidan aljanna. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Allah waɗanda suke kangararru, Allah ka shirye mu baki ɗaya. Allah tsadar rayuwar nan, Allah kai mana maganinta. Allah wannan kuncin rayuwa, Allah kai mana sauƙi. Allah ka mana sauƙi da buɗe. Allah mun yi tawassuli da sayyidina Rasulullahi, Allah ka mana sauƙi da buɗe. Allah ka mana sauƙi da buɗe. Allahumma inna bida'a la tudillna bi ma'siyati طرفة عين ولا أقل من ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.